Rayuwar matasa a yau. Rayuwar matasa na fuskantar ƙalubale ta ɓangaren damuwa, fatan gobe. Assalamu alaikum, sunana Hindatu Idris, mai gabatar muku da shirin zamantakewa na Muryar Arewa TV wanda ke zuwa muku duk sati. A yau shirin namu zai yi duba ne ta ɓangaren ƙalubalen matasa ke samu a cikin rayuwarsu. Rayuwar matasa musamman a Najeriya tana fuskantar ƙalubale ta ɓangaren rashin aikin yi, tattalin arziki, yawan shaye-shaye, rashin samun ingantacciyar tarbiyya. Wannan rahoto ya duba ƙalubalen da matasa ke ciki da kuma mafitarsu. Ɗaya daga cikin manyan matsalolin da matasa ke samu a Najeriya shine rashin aikin yi. Mutum zai gama makaranta, zai samu digiri ko sakandare ko kuma gaba da sakandare, amma rashin aikin yi sai ya hana shi cimma wani buri da yake da shi don ganin kawo ci gaba a al'ummarsa. Yawanci matasa sun faɗa cikin rayuwar shaye-shaye, shan barasa, kuma wannan yana gurɓata musu tunani ko kuma in ce yana gusar musu da hankali, wanda hakan yakan jawo matsaloli da dama kamar faɗace-faɗace, faɗan daba da ake yawan samu, sace-sace da dai makamantansu. Kafofin sadarwa. Kafofin sadarwa suna taka muhimmiyar rawa wurin taɓarɓarewar lalacewar tarbiyyar matasa, kama da Facebook, TikTok ko kuma Instagram, inda wasu matasan ke kwaikwayon da al'adar da ba tasu ba ko kuma rayuwar da ba tasu ba, wanda shi ma yakan yi tasiri sosai wurin ƙalubalen da matasa ke samu a yau. Duk da wa'innan ƙalubale, akwai matasa da suka tsaya da ƙafafuwansu wurin ƙirƙire-ƙirƙire da kuma dogaro da kansu ta fannin neman sana'ar hannu. Ba su tsaya sun dogara dole sai da aikin gwamnati ba, kamar irin su ɗinki, carpentry, noma, kiwo da dai makamantansu. Mafita da kuma shawarwari. Gwamnati ya kamata ta ƙirƙiri ayyukan yi ko kuma in ce ta samo sana'o'in hannu wanda matasa za su dogara da su suna yi don samun mafita ga matasanmu. Iyayen gida su ƙara kula da tarbiyyar 'ya'yayensu da kuma sa ido akan abokanansu da kuma waɗanda suke mu'amala tare da su. Matasa da kansu su fahimci cewa damarmakinsu suna a hannunsu ne, ba wai yana hannun wani ba ne. Su ya kamata su tashi tsaye don ganin sun dogara da kawunansu, ba wai sun dogara da wani ba. A nan shirin namu na zamantakewa ya zo ƙarshe, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Ni Hindatu Idris mai gabatar muku da shirin zamantakewa nake cewa da ku mu haɗu a wani sati. Kar ku manta za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu akan kafofin sadarwa irin su TikTok, Facebook, YouTube @MuryarArewaTV.